عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haɗuwa a wannan lokaci, a wannan rana. A yau muna rana ta 17 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina muna shekara ta 1447, wanda kuma yayi daidai da 6 ne yau ga wata ko? 6 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Muke cikin wannan majalisi mai tarin albarka, Jami'ul Amin, masallacin Juma'a kenan, wanda ke cikin asibitin ido a nan garin Maradi a jamhuriyar Nijar, don gudanar da darussa da kuma tafsiri da muke yi bayan la'asar a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kanmu, ya ƙara sanya tausayinsa a tattare da mu a dalilin waɗannan ayyuka. Allah ya karɓi ayyukan nan namu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mu, ya yafe mu. Allah yana ya sa muna daga cikin yantattu ‘yan aljanna. Allah kuma ka karɓi addu'o'inmu da buƙatocinmu duka baki ɗaya. Allah ka share mana hawayenmu. Kafin mu ci gaba da karatu, bari mu saurari tambayoyin da ke akwai, sannan sai mu dora mu ci gaba. Na.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ya ce, malam, shin ya halatta mutum ya yi jari da kuɗin haram?
Da gangan dai, wato tun da farko, tun da Allah ya sa ka gane kuɗin na haram ne, to bai halatta gare ka kai jari da su. Amma kafin, inda kamar a ce baka san na haram ɗin ba ne ba, ko kuma lokacin babu shari'a tattare da kai, ka riga ka fara wato jari da kuɗin haram, kuma da kasuwancin haram ma ka yi ta yi sai da ka yi kuɗi, Sannan daga baya sai aka maka bayani, ko sai ka gane, ko sai ka saurari wa'azi, imani ya shige ka, to wannan kuɗin za ka daina wannan kasuwancin ne kawai, amma sai ka mai da kuɗin cikin kasuwancin halak, shikenan. Misali, bari in ba mu wani misali, wato da abin da ya faru a Najeriya. Akwai wani attajiri wanda ake ce mishi Cancangi Iyalayen. Tunda muka tashi muna yan ƙanana muna ji a wannan lokacin yana da jirage, kamfanin jirage da ke wato zirganiya a duniya. Mai hali ne, mai kuɗi ne. Kuma tun a wannan lokacin ma da muka tashi muna jin tafsirin Malam Abubakar Mahmudu Gumi, ana sanya shi cikin gidan rediyon Kaduna. Dinnan ana kama gidan rediyon Kaduna a wannan lokacin. Mu a gida kullum mahaifinmu, Allah ya yafe mai kurakuran shi, kullum sai ya kama wannan gidan rediyon. Wannan zancen da shekara 30 da suka wuce, cikin dare. To wannan bawan Allah mai kuɗi ne. Ana nan ana nan, wata rana sai hidda zakka, sai ya sanyo naira wazo biya, kenan naira 50 50 a wannan lokacin su ake ce ma wazo biya. Ya sanyo su cikin kwali, cikin kwalaye, sai ya aiko a kawo Malam Abubakar Mahmudu Gumi, zakka ce ya hidda. To shi kuma Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya san motocin shi suna da kwangiya, motocin shi suna da kwangiya. Dan haka sai ya ce kawai ba ya son zakkar shi, a maida mai kuɗin shi, ba zai ci kuɗin shi ba. Ya ce aka ɗauki kuɗin shi aka maida mai. Yau lahiya ya ce, aka ce malam cewa ya ba ya san irin kuɗin ka, ba ya iya cin su. Shi kenan, kafin ka ce mi, ya zaburo ya taho, ya ji mi addalili, ta dole hankalin shi za ya tashi. Ya zo ya tambaya yaya aka yi aka ce ba a amsa kuɗin shi. Ya ce eh, abin da ya sa saboda motocinka na da kwangiya, shi yasa ni ba ni buƙatar zakkarka. Banda wannan ma ya taɓa biyawa za ya tafiya wajen tafsirin shi Malam Abubakar Mahmudu Gumi. Lokacin Malam Abubakar Gumi yana da Fijo tsohuwa, ta tsufa, ta taho ga hanya ta gaza, ta yi tsaye. Fijon tashi, shi Malam Abubakar Mahmudu Gumi, shi kuma ya biyo da mota mai kyawu, za ya wucewa sai ya tsaya. Ya ce bayan lahiya? Ya ce gyara ne ake yi, muna nan za mu mun iso. Ya ce malam ka shiga cikin wanga mai ida. Ya ce a'a, sai an gyara tawa, ba na shiga ta. Ce malam ka shiga. Ya ce yanzu ta tashi, yanzu ta tashi. Bai shiga motar ba. Yanzu da ya je gida, bayan an tashi daga tafsiri ya koma gida, shi mai kuɗin sai ya aiko mai sabuwar Fijo. Da ya aiko mai sabuwar Fijo, ya tambayi direban. Direban ma an ce lokacin nan wani inyamuri ne, ba musulmi ne. Sai kai kana da mota kai? Ya ce wani nan ina daga mota mala. Ya ce to ɗauki wanga, ɗaukar ta kawai ka ta yi. An ba shi ita kawai ya tafiye shi. Wanda da ya san tarihin malam ya san irin wanga abubuwan suna da yawa gare shi, suna da yawa. In muka ce za mu ta ambaton su tun daga nan an Makka, a kawo kwalin riyaloli, kwali na riyal mata wa'anda yake ta tare da su, ya ce to ku amsa. In suka amsa, sai daga baya su ce wai malam har yanzu baka waiwaye mu ba wannan ajiyar da ka ba mu. Ya ce ai ba ku ne ai ba ku rabe ba yanzu, ku dai ku yi ta rabo, ku dai ku rabe. Alhalin in ka kalli rayuwar shi kuma ba ka iya cewa ya yi ƙarhin ma wannan abubuwan da ake bashi. Ya aka kawo mai tirela cikin azumi ana karatu, a kawo tirela ta masara ko ta haci ko ta shinkafa a sabke nan ko gidan shi, sai ce da an tashi da karatu kowa je yi ba ba a yin wani list a zanki badawa ka iyaka iba kawai, iyaka ƙarhin ka kawai ka tai ka iba kawai. Kuma ba zai sa a kai mai ko buhu guda gida ba, cikin gidan shi wallahi ba a kai ko buhu guda, kuma in an kai sai an hiddo shi. Shi haka ya rayuwar shi. Riga wannan, riga wannan. Akwai wani bawan Allah da kan shi yake gaya mu, yana nan garin har yanzu da ran shi, da kan shi yake gaya mu. Ya sayi wasu riguna ne wanda ake kawowa ko daga wace ƙasa ne, lokacin ana yayin su.
Wannan labarin fiye da shekara 40 ne. Tun ina jin 1960 wani abu ne, 1960 wani abu ko 64 ne, 1964. Don haka shi wannan bawan Allah yana nan da ran shi, na ce mu da kanshi yake ba mu wannan labarin. Ya je wato Saudiya, dama shi yana kama gidan rediyon yana jin wa'azi, amma bai taba ganin mutumin ba. Da suka je, da ya je aiki, shine aikin hajjin shi na farko shi mutumin. Yace dan haka ga aikin hajjin sai aka ce mai ai ga gawa da can. Yace shine wannan? Yace eh. Yace to bari. Da aka dawo gida sai ya shirya ya tayi ya kai mai ziyara. Ya je Zaria ya haɗu da wani abokin shi, sai ya ɗauke shi suka tayi. Sai ya canji naira 7,000, naira 7,000 na wannan lokacin. Ya ce naira 7,000 wannan lokacin da su ake sayan Peugeot cikin leda. Peugeot cikin leda, in ka ba da naira 7 an gama, sai dai masu la'ada, amma ka gama sayan ta cikin leda. Kun san daga baya bayan nan ne aka fara yin umarni da motoci turis, aka fara kawo turis daga baya bayan nan ne. Da kawai in dai kaji an cewa da ya sayi mota, to sai dai sabuwa, babu turis. Kun san da haka na aiko? Duk latijawa, manyan mutane masu shekaru 30 30 sun san haka ne. Nan garin ma ba wata mota turis. Kishin Turai a kawai in dai ka kai ga sayan mota sabuwa, za ka sai cikin leda. Bakin magana ke. Ko da yake har yanzu wasu daga cikin ƙasashen duniya ai suna da wannan dokokin. Yanzu kamar munan wurin mu ne ba ruwan kowa da kowa, amma wallahi mal kaga hasta Sudan da muka yi zama, baka isa ba ka kawo tsohon mota. Motar da ta misali ta kai wajen shekara 20 da yi ko 30, sai wadda bata wuce shekara 15, shekara 10 ba da yi kawai. Kawai mutane tsohon motoci ku zo su yi ta kiya ga hanya kawai kuna tare mutane. Ba sai raba da wannan. To a taƙaice, a wancan lokacin da nake baku labari, ba a sai da Peugeot, ba a sai da mota sai sabuwa. Kuma Peugeot din sabuwa ake sai da ta, kuma naira 7,000 ake sai da ta. Sai ya canjin wannan 7,000 ɗin, ko da aka je sai bayan san gaisa da malam, daga ina kuke? Ce a mu daga Nijar muke, daga Mara. A malam ya ce to ai da ƴan uwa ne, ai da mu da ku ai da ɗaya ne, ai tura ne kawai suka raba mu. Ku taso ku zauna nan basa kujera. Shikenan wannan bawan Allah ya ce sai ya hidda wannan 7,000 ɗin, sai ya ce malam ga wannan abun nan. Shikenan sai malam ya ce yawwa kabba. Shi kuma yana ɗan jin nauyi kamar ya hito ya ce malam malam kunabba. Kahin ya ce malam kunabba, malam har ya ce ma ɗalibai ku ɗauka ku raba, ku ɗauke ku raba, ga sadaka ce ba. Gaban shi aka yi wannan ne da shi 7,000, wallahi ɗalibai suka rabe ta gaban shi. Kuma ya sayi riguna daga nan, ya sayi wasu riguna daga wata ƙasa ake kawo su masu kyau, ya kai wajen guda takwas. Sai malam ɗin ya ɗauki guda sai ya ba da saura. Yanzu wannan guda da ya ɗauka, ko da ya shiga gida, mun gane gobe da ya shiga gida sai ya sanyo ta ya ta wajen karatu. Sai wani daga cikin ɗalibai ci kai malam rigar ga ta ma kyau ai. Ko da aka gama karatu, ko da ya shiga gida sai ya hiddo ta, sai ya ce ina wannan wanda ya ce ta yi kyau? Aka ce ga ne. Ya ce to na baka ita, na baka rigar tunda dai tana da kyau, kai ya kamata ka sanya ta. Kaga ire-iren wayannan ɗabi'o'in wanda ke da irinsu sai Ibn Baz na ƙasar Saudiya, shi ma ya kamanta. Shi kwanta ɗin shi kawai na kowa ne, kowane lokaci shi kawai cikin rubuta shaka yake. Duk wanda suka zo yanzu kamar ɗalibai da ke taya Madina karatu ko Makka, kowa ya je ya koka mai, sai ya ce a rubuta mai kaza, a je cikin kwantin nan a diba in dai akwai a bashi. Kuma kwantin ɗin an san shi da cikin ƙasa da wajen ƙasa, kowa zubawa yake yi, duk wani mai kuɗi zubawa yake, saboda ya san kawai aikin Allah ake, kuma ya sani don malam bai buƙatar komai ciki nashi, albashin ma ciki ake sa. Wani ɗalibi na Madina ya zo sai ya ce ya koka ya koka, sai ya ce a rubuta mai riyal 10,000. Yaron nan yana tahiya sai ya ƙara zero zero, sai suka koma 100,000. Da ya je banki ya ba da, ga shaka nan malam Ibn Baz ya bani. Ya ce to suka diba suka diba, sai suka ga akwai bambancin ɗan rubutu ha. Sai suka kira malam nan suka ce akwai wani ɗalibi da kuka baka shak, nawa ne aka bashi?
Suka ce 10,000 ne aka rubuta mai. Sai su ma'aikatan banki suka ce 100,000 ya maida shi, ya ƙara. Sai malam ya ce ba su isa shi, shi yasa tun da kuka ku ƙara mai, ba su isa shi. Eh, ce ba su isa ta kuma ku bashi, in dai akwai 100,000 ku bashi, kuma Allah ya sa mai albarka ciki. Kaji ba sai da aka gama mai da addu'a, a bashi 100,000 kuma Allah ya sa mai albarka ciki. To kaga mu yanzu mun nan ta za ku daye mini shi barawo ne ina zuwa. Jama'a ba haka ba ne? Wallahi ta za ku riƙe mun shi da kyau ina ba gana. Kai. To wala ai bayan Allah. Akwai wani ɗalibi mazamnin Riyadh, mun zamna da shi a Sudan, mazamnin Riyadh, mun zamna da shi a Sudan. Shi a unguwar da Ibn Baz din ma yake, nan yake. Wata rana cikin dare barawo ne ma aka kama cikin gidan nashi. Jami'an tsaro suka kama shi. Yace a riƙe shi sai da yake nan sai da sahiya ta yi, dan lokacin yana cikin sallar dare, yana cikin nafilfili. Yace a bar shi sai da sahiya. Da sahiya kira shi, yaya ne aka yi? Yace wallahi cikin lalura ne yake. Mahaifin shi a baya da lafiya. Lalura ce ta kawo shi ga wannan abu. Ibn Baz yasa aka binciko garinsu, tabbas aka samu haka nan ne. Ibn Baz yasa aka ɗauko mahaifin nashi aka kawo cikin Riyadh da jirgi, aka mai magani sai da ya warke, sannan kuma aka ɗauke su da shi da yaron kuma aka maida su gida. Kawai bayan Allah wanda sun kamanta, amma magana ta gaskiya, wallahi a rayuwar mu ta yanzu samun ilimin ga masu aikin kaba kanka ai akwai aiki. Bayan Allah ne wa'anda aka yi na ƙwarai na gari wanda suka bar ma duniya misali, tunda wayannan ayyukan irin ayyukan annabi ne, annabi hakan yake. Wallahi annabi haka yake. To irin ayyukan annabi ne haka suka yi. Samun irin su a yanzu shi yasa ba dan komai kake ji malamai suna cewa duk wani malamin da ya rasu mai da irin shi yana da wahala. Ba wai ga karatu ake nihi ba, ga aiki da karatu da kamantawa da ɗabbakawa shi ne ake nufi. Tun da yanzu an ga malaman da na ambata muku yanzu wanda suka zo daga bayansu, idan muka ce sun bi su karatu ba mu yi kuskure ba, wanda suka biyo bayansu a cikin ƙasashensu kowanne. Amma kawo irin wanga aikin akwai shi? Babu shi, yana da wahala. Wani ɗalibi aka samu wato baya da ɗabi'a mai kyau, ba mutumin kirki ba ne ba a Madina. Shi kuma Ibn Baz lokacin yana shugaban jami'ar Madina ta musulunci. Sauran malamai da sauran wato idara duk sun yanke shawara kawai korar shi za a yi. An kawo mai kawai shi ya sa hannu a matsayin shi na shugaba, ya karanta laifukan da aka ce yayi, ya kira sai ya ce musu to wai ku yanzu mai wa'an ga ɗabi'u munana in muka sakan ma duniya shi, ai mun sakan ma duniya bam, mu ya kamata mu riƙe shi nan har ya gyaru, mu mu gyara shi tukunna. Ka gani? Yace mu bar shi nan wurin har ya gyaru, mu mu gyara shi. Amma muka saka mu duniya shi alhalin baya da kyau, me muke nihi kenan? Kaga wani tunani? Kai kuma cewa za ka yi kai ko sake shi. Kai ta can duk ma wanda za a yi, ko ba haka ba ne? Ya can ya je yayi. Ba dai nan wajen mu ba. Mu in dai ya wuce nan dai. Ko ba haka ba ne? In dai ya wuce nan, to in yana so ma ya ƙara. Allah shi kyauta. To jama'a dai a taƙaice mun haja bayani mai yawa. Ka gani har ma na manta ma asalin tambaya. Wallahi har na manta asalin tambaya. Wai mini ne kace ma? Yawa. To mu dawo kan abin da ya ja mu ga wancan bayanai duka. Kuna ji ko? Yanzu Malam Abubakar Gumi da ya ce baya amsa kuɗin shi. Gashi zamne ya ce malam saboda me? Yace saboda motocinka suna da kwangiya. Yace to yanzu malam ya za ni in tuba? Malam ya ce abin da za a yi kawai ka tuba shine daga yau ka daina kama ma masu dakon giya suna kai giya jihohi jihohi duka da motocinka. Ka hidda motocinka daga wannan aikin kwata-kwata, ka shiga wata haraka daban wadda take ta halak. To daga baya kuma mu sai mu amshi kuɗinka.
To daga nan diye waya yasa wato manajan shi duk inda motocin shi suke baki ɗaya, ko sun ɗauko ta su aje ta nan inda suke, su aje ta nan inda suke, sannan su ci gaba da tahiya inda za su. To kaji abin da yake nan. Daga nan malam ya yarda suka ci gaba da hulɗa, har ya ɗauki nauyin sanya karatun malam. Ai an jima gidan rediyon Kaduna shi ke ɗaukar nauyi har bayan rasuwar shi, kai har daga baya bayan nan ma in dai ba yanzu aka daina ba, duk sati guda, duk sati sai an kawo ƙafarsa, sai an kawo ƙafarsa gidan malam ɗin. Kaga dai shi malam ya rasu, shi ma bawan Allah ya rasu, amma duk sati sai an kawo gidan malam, sai an kawo ƙafarsa an gyara ta wanda za su zanke miya kuma zuwa wani sati. Saboda hulɗarsa ta daidaita, sun shirya da juna, saboda ya bar aikin, ya bar wato dukiya. A taƙaice kenan, in ka riga dama kai dukiyarka ta haramci, to yanzu kana so ka tuba, kana so ka tsarkake ta, to zaka hita ne daga cikin harkar da kake yi. Tramol kake saida, to daga yau sai ka cap ka daina. Mun gane ko? Shine kenan wa shuruɗu tawbati annadamu ala ma fata wa niyyatu alla yauda ila zambin wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha. Ka bar saban nan take. Baka ce yanzu wani wata muke? Ce a watan uku. To ka ce to kenan yanzu nan dai da watan 7 ai me? Baka tashi tuba ba, baka tashi tuba ba. Yanzu nan in kana tare da wata karuwa ne ko wata matar banza, yanzu nan sai ka tashi kamar yadda wandan ka kuma ka ce ka tuba har ga Allah ba ka kara koma. Amma ka ce sai na ida, a to tubanka ba tuba ba ne, ba tuba ba ne ba. Muna ji jama'a? Cak nan take shike nan ka ɗauke wuta ka ce an gama wannan magana ita ba. Kana sai da tramol ne, kana sai da taba nan garin Maradi. Ai masu kuɗaɗe da dama, mashahuran masu kuɗaɗen mu da waɗanda suka wuce da wanda har yanzu da sauransu, ai sun samu kuɗaɗe ne sosai ga taba. Sigari galibi ai gare ta suka samu kuɗi ai, wanda ake kawowa daga, a kawo ta wato daga arewacin ƙasashen gana mu a shigar da ita Najeriya, kuma suka yi kuɗi. Amma daga baya da suka fahimci addini, suka gane cewa kasuwancin ta ɗin haram ne gaba ɗaya, sai suka tuba, sai suka sake wata kasuwar daban, aka koma transit, aka koma yo'o da kaya, aka koma kaza. Shikenan, shine yadda zaka ka tuba. Kenan kuɗin da ke ga hannunka, ko da a ce ta hanyar haram duk suka taru suka haɓaka, yau ka ƙarrara za ka tuba ga Allah, ka ji tsoron Allah, to cak daga nan kawai ka sake haraka. Wannan harakar da kake kawai ka bar ta. Allah ya ƙara shirye da mu.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ya ce, malam, menene ingancin cewa sallar tahajjudi a masallaci kwana 10 na ƙarshe biɗa ne, idan ya ji wasu malamai suna wasu?
A wannan ba san abin da suke wanda suke cewa bid'a ne. Ba a ma kula wai magana suka tsaya kana ba su san abin da suke ba, kuma ba magana ce ta ilimi ba, haraka ce ta jahilci da ƙoƙarin ɓata addini shine kawai. Mu a tarihi mun riga mun san Umar ɗan Khattab ya haɗa mutane a masallaci, Ubayy ɗan Ka'ab ya zanki musu sallar qiyamul layli tahajjudi. Ubayy ɗan Ka'ab su ne gaggan mahaddata na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato na Alqur'ani mai girma a zamanin manzon Allah, su ne mahaddata. Dan da aka tashi rubuta Qur'anin ma a rubuce shi cikin wato takardu cikin littafi guda, su ne suka zamna suka rubuce shi. Dan haka Umar ɗan Khattab shi ya umarci, dan da suna yi daban-daban, sai Umar ɗan Khattab ya ce me zai hana kawai ku yi liman guda duka gaba ɗaya ku zanki ban shi, da kowa yana yin tashi. Wannan akwai shi cikin tarihi, akwai shi cikin sira, wanda suka ce haka nan su je su bincika. Shi kau duk abin da manzon Allah ya sa a yi, ko ɗaya daga cikin wa'anga sahabban guda huɗu suka ba da umarni suka sa a yi shi a lokacin mulkin su, wannan abu menene? Sunna ne, ba biɗa ba ne. Kenan bakin ka shi a biɗa, kai bakin ka zama bakin biɗa, amma wannan aikin ba biɗa ba ne ba, wannan aikin sunna ne. Dan manzon Allah ne ya ce cikin hadisi ingantacce cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajis.
Ina horon ku da ku bi sunnata kuma ku bi sunnar kalifofi na guda huɗu shiryayyu. To manzo Allah ne ce a bi su. To duk abin da wa'anga mutanen guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Ali suka yi, wannan abin ba sunan shi bid'a ba, sunan shi sunna. Sai dai ka je ka nemo bid'a a wani waje daban. Wannan shine magana ta gaskiya. A kara tambaya ɗaya.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ya ce, Malam, idan ya ɗauki azumi daga wani gari, kamar alal misali daga nan Maraɗi ya ɗauki azumi zuwa wani gari, da wani lokaci zai aiki shan ruwa, lokacin garin da ya ɗauka ko inda zai tsaya?
A'a, za ka yi aiki ne da garin da ka je wajen shan ruwa. Misali, ka ɗauki azumi daga nan Maraɗi ka tafi Yamai. To tsakaninmu da Yamai akwai wajen bambancin minti 25 wajen shan ruwa. Mu nan wurin yanzu rana tana faɗuwa ƙarfe 6 da minti 40. Ko? To kenan su yanzu Yamai dole sai sun ga 7 ɗin nan. Sai mata ba da baya ko? Sannan su sha ruwa. Dan in kana waya da wani yana Yamai, in ya ji hakun sha ruwa sai ya ga shi yanzu bai ma zo inda za a sha ruwan ba tukuna. To, kenan kawai sai ka ce ni watan da azumi na na Maraɗi ne. Akwai azumin Maraɗi, akwai na Yamai. Dole jira za ka yi sai lokacin da za su shan ruwa, kai ma sai ku sha ruwa tare da su. Wannan dole ne, abin da za ka yi kenan, ko zaɓi baka da shi, baka da ko zaɓi. To haka nan kuma yanzu misali a ce ka ɗauki azumi a nan Nijar, kai ka fara azumi. Mun gane? Sai ka tai wata ƙasa, ashe akwai bambancin kwana guda tsakanin ita Nijar ɗin da ita ƙasar da ka tafi. Ka ɗauki yanzu kamar Maroko misali. Kamar Maroko misali, su mun tsere musu da kwana guda. Mun gane ko? To yanzu sai ka ce kenan ni horar da 'yan Nijar za su sallah, wanda su kuma sun karrara misali za su yin sallah ran Alhamis, su kuma 'yan Maroko za su yin sallah ran Juma'a. Sai ka ce kenan a'a, ni fa tare da 'yan ƙasan wanda na faro azumi da su, tare da su za na sallah ran Alhamis jeudi. Wannan kuskure ne, ba za ka yi haka nan ba. Tunda dai yanzu ka koma can cikin wa'ancan, to hukuncin ka ya zama hukuncin wa'ancan. In kai 30 ɗin daidai, laihi ne? Ai ba laihi ba ne ba, ba laihi ba ne. Dan haka za ka bar sallah ka kenan ka yi ta tare da su. Shi kusan ku gane cewa ita ibada ta azumi da kuma yin sallah ibada ce wadda take ba mutum guda shi kaɗai ke ta ba, sai tare da jama'a ake ta. Don haka duk lokacin da aka yi sanarwa aka ce an ga wata a ɗauki azumi, to ka ɗauka tare da jama'a. Kuma duk lokacin da aka ce kuma an gani kuma za a ajiye, sai ka aje tare da jama'a. To haka as-sawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yuftiru an-nas. Haka annabi ya ce. Azumi ana yin shi ne tare da mutane, kuma ana shan ruwa ne kuma tare da mutane. Haka annabi ya ce. To kai in ka ɗauki daji, kai yanki daji kawai ka ce kawai ni nawa hukunci za ni radda na gani idan gana nawa ko ashe kuma ko dama ba ma ka ganin girki, duk buji buji ne ganin naka. Kaga kai kafin ka gan shi ba sai ya wajen kwana 8 ba, ko ba ka wani. Eh, wannan ita ce ka'idar musulunci jama'a. Allah ya sa mu dace. To kenan yanzu sauran tambayoyi sai a bar su gobe, inda in Allah ya yarda gobe za mu rufe karatu. Gobe insha Allah sai mun ga ƙarshen tambayoyin nan. Duk sauran kenan sai mun ida sai Allah ya arama. Kenan sai mu tashi daga wace aya? Wa rafa abawaihi alal arshi. Mu tashi daga nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي، إن ربي لطيف لما يشاء، إنه هو العليم الحكيم.
Na jama'a, watakila za ku ga mun dawo baya. To akwai dalili, akwai fa'idoji waɗanda na ga cewa bai kamata a ce mun wuce su ba. Mu da ma karatun da muke yi, amfanin shi shine mu zaƙulo fa'idojin da ke akwai ciki, mu yi aiki da su, mu gane karatu, mu gane yadda kuma za mu yi aiki da shi, ba gudu ba. Inda gudu ne, da a kwana 5 ma da yanzu har mun sauke wa sura, ko a kwana 3 ko a kwana 2. Za ku ga yadda ake tafsiri wato a wasu wurare ai ta gudu kawai, ba ni baki in baka fasara. To wannan kuma matsalar shi shine ba a gane yaya ne, wani ayyuka ake buƙata gare mu mi da wannan ayoyi. To shi yasa nake so kenan ya kasance karatun karatu ne wanda yake na aiki. Jama'a, na daga cikin abin da wato darasin da za mu ɗauka na rayuwa a cikin ayoyin nan da aka karanta daidai wannan gabai shine shi ɗan adam abin da ke da muhimmanci a cikin rayuwarka shine ƙarshe mai kyau. Ko da a ce a farkon rayuwarka ka zamanto shashasha, ka zamanto ba daidaitacce ba bisa ga shari'a, mutum ne wanda kake wato kayi aikin fajirci, ba ruwanka da sallah, ba ruwanka da kaza, sai haraka wato ƴan mata, sai harakar wato abubuwa wanda suke wato na fasikanci, su kaɗai mutum ya sa gaba, da shaye-shaye da shan shisha, wannan ai da haramun ne. To amma idan ya kasance mutum daga baya ya zamanto gyararre, ya shiryu, to da ƙarshen mai kyau shine ake fata. Ina za mu karanci wannan cikin wannan ayoyi? ‘Yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam da farko sun yi abubuwa waɗanda suke ba na daidai ba, amma ai daga ƙarshe sun zo gashi suna bayyana tuba. Falamma an ja al-bashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira. Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Sun yi zo sun yi nadama, kuma sun nemi tuba, kuma sun yi istighfari. Kaga kenan ƙarshen nasa ya zama mai kyau. To mala, duk abin da za ka yi a duniya, ka tabbatar ƙarshen ka ya zamanto mai kyau, domin ana tada mutum ne bisa ga aikin da ya mutu a kan shi. Don haka mu yi ƙoƙari, mu yi fata, mu yi ta roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana ƙarshe mai kyau. Ayoyin nan suna nuna mun haka, domin Annabi Yusuf shi ma cikin addu'o'in shi yana roƙon Allah: rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Sai ce mi? Tawaffani musliman. Ya Allah, kai mana ƙarshe mai kyau. Jama'a, Allah ya mu ƙarshe mai kyau. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa ƙarshen rayuwar mu gaba ɗaya muna mutuwa kawai aljanna za mu tafiya. Allah ya sa muna mutuwa mu ce kai, ashe kawai mun yi ta wahala rayuwar mu ta duniya, ashe wahala ce muka tasha, ha yanzu kaɗai muka huta. Ya zamanto mutuwa mu ta zamanto mi hutu gare mu, ita ce ma jin daɗin. Allah ya sa mu zamanto haka. To sannan kuma ya koyi uwa musulmi, har yanzu cikin fa'idojin wayannan ayoyi, wato akwai wata fa'ida da muka baro baya wanda ya kamata ita ma mu ambata ta. Lokacin da muka zo wajen faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa qala ya bani la tadkhulu min babin wahidin wa dkhulu min abwabin mutafarriqa. Lokacin da Annabi Yaqub ya ce mai ƴaƴan shi, kada ku shiga ta ƙofar gari guda ɗaya ku duka, ta ƙohohin Misra guda huɗu, ku rarraba, ayi uku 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 sau huɗu nawa ne? 12 ko? To su kuma su 11 ne, kenan kowa guda za ta samu mutum biyu ne kadai. To amma mun a lokacin abu mi muka faɗa, muka ce menene yake musu gudu da ya ce haka nan? Wa zai tuna mana? Yana musu gudun baki, al'ainu. To jama'a, a yau in muka kula da rayuwarmu, wato muna wata rayuwa wadda take akwai haɗari cikinta, domin za ka ga mutum komi nashi na ni'ima sai ya aza ga yanar gizo, ya aza ga staci ɗin shi, saboda kowa ya gani. Kai ko baka san ba haka ake rayuwa ba, wannan wauta ce wallahi.
Wannan wauta ce. Wani ko jinjiri aka mai haihuwa, yana da sabon aure, madan ta tashi haihuwa kuma watakila ta haihuwan mai namiji. Ka san mu maza, dan aka ce namiji aka haihuwa, nan za ka ganin takamin magidanci yana ta murna, kuma kowa sai ya gaya ma, kuma ba sai ka tambaye shi ba komi aka samu, shi zai gaya ma da kanshi. Ko ba ka ba ne? Ka san wa wani haihuwa aka mun ɗa namiji, ba ka bari hayin ce mi aka samu, a ina ba ya bari saboda ɗa namiji. Kun gane ko? Sai ga mutum an haihuwan mai hatta jinjiri kawai sai ya aza shi bisa taci. Kana aza shi ga haɗari ga bakin duniya. Kai ka fa sani, mai maka hasada, abin da ya gani gare ka na wata ni'ima, ko ran shi ya ɓaci, zuciya ta yi baƙi, idan shi suka yi ja, wallahi tallahi wannan abin naka na iya samun matsala, ko bai ce ƙala ba. Ibn al-Qayyim ya yi irin wannan bayanin ƙarƙashin kula a'udhu bi rabbil falaq da kula a'udhu bi rabbin nas. In dai ran shi baki, ka san mahasadi, ran shi baki, idanuwa suka yi ja, to wannan abin naka billahi da zai na iya lalace. To ballantana ka san akwai mahasadin da saboda tsaba hasada in ya ga wani abu gare ka na ni'ima har kuka yake yi saboda bacin rai. Kuka! Saboda ran shi ya ɓaci, ya shiga damuwa. Wallahi ni nan garin wani bawan Allah ya taba gaya mani. Ya ce mani yana gina gida, yana gina gidan shi. Akwai wasu abokan shi wanda tun da ya taso tare da su yake. Sai ya ce su zo su je su ga aiki. Ya ce ya ja su suka shiga, da aka shiga cikin gidan, su shiga nan su hita nan, su shiga nan su hita nan. Ya ce wallahi ko da ya kalli huskar wannan abokin nashi sai ga kawai yana zubar da hawaye yana kuka. Ce la haula wala quwwata illa billah. Malami ne mutumin, sai na ce mai malam, kukan farin ciki ne, tunda ka san kuka ai kala biyu. Sai ce to malam, tunda ka ce haka nan a bar shi haka nan. Wallahi malam, saboda babu hasara. To wani ai ko bai yi kukan ba, kai in kana da hankali, kai in mai hankali ne kai, kana ho ganin akwai wani abu. Ana gane ko ba gane? Eh, kukan kurciya jawabi ne. Amma sai mai hankali ke ganewa, mahaukaci ba ya ganewa. To jama'a, haraka hasada tsakaninmu tana nan tsakanin aboki da aboki, kai wani lokaci har gida guda. Amma ina ganin ai ba a samu tsakanin uwa ɗaya uba ɗaya ko nan da ɗan rangon. To kenan dai jama'a, wannan aya tana nuna mana ni'imomi wa ɓoye su ake, kuma manzon Allah ya riga ya gaya mama in kai baka sani ba to jahilci ne ya sanya ka za ka taya ka kashe kanka. Manzon Allah ya ce kullu zi ni'matin mahsudu, duk wani ma'abocin ni'ima fa to abin yi mahasada ne. Ista'inu fi qada'i hawaijikum bil kitman. Manzon Allah ya ce ku nemi taimakon cika guririkan ku na alheri, ku nemi taimakon su ta hanyar ɓoye su sai sun tabbata. Ko ba haka ba ne? Ai shi yasa za ga wanda suka riga suka san rayuwa, in ka fara neman aure ba ka gaya ma kowa, musamman ma wata ɗaya ce wadda take wato a ƙin kowa san wanda ya rasa, ba irin ta sadakan nan ba wanda ake ba malamai dama da an ga wata sai a ce ta ce ga irin ta malamai sai kai su ma malaman nan sun yi wayo ba, wallahi sun yi wayo su ma malaman nan. To irin wannan kuma wataƙila wani gida gidan manya kana farawa ka ce ma abokanka kun san na fara neman aure ba ban gaya ma ba, gidan wane? Aha, gidan wane? Eh, ka ko gani. Wannan wauta ce wallahi malam, rashin sanin rayuwa ne. Kuma an riga manzon Allah ya gaya ma ka nemi taimakon cika gururrukan ka da alheri ta hanyar ɓoye su sai sun nana komi yayi. Amma an riga an sa rana ko ayi wani abu shikenan. Amma in ba ka ba wallahi suna ɓata wannan lamarin, wallahi suna ɓata, sai dai ka dawo kana kuka cikin ɗaki.
Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Sai ka fara abinka bakinka alaiku, hankali kwance, ba wanda ya sani, sai komai ya nuna. Amma iyaye su ana iya gaya musu tun da wuri. Iyaye saboda dama ana son a ji shawararsu, sai a gaya musu tun da wuri. Amma duk wasu wanda ka sani da wa'annan 'yan shan miya da wa'anda suke yaga, duk wannan ƙyale su, in baka san abin da ke cikin zuciyarsu. To haka ake taya da rayuwa. Ka ga mutum duk abin da ya samu. Ni kun san wani abu, ko mota Allah ya bani, bani aza ta bisa taci. Ko mota. Kawai. Yau wani mai bakin kasan me za a ce? Abin da za a ce kuma ka san ya za a yi. Shi wanda suke da wannan halittai da ya canwa wannan abin da ya ce kai kaza, ko kuma ya ji haushi. To kana taya sai dai ka ji ka cikin me ake cewa kwalbata. Sai dai ka kanka ana tsamo ka cikin kwalbata. To wannan zamanin namu muna sakaci saboda ba mu san rayuwa ba. Wanda ya san rayuwa bayan wannan abubuwa. To yanzu wani ko abinci yayi mai kyau, an shirya mai wani buɗe baki mai kyau, musamman mata fa, sai ta koma da wayan nan tata. Ha? Me ake ce mata ma? iPhone. Sai ta koma sai ta ɗauki wannan abincin, sai ta tura ma duk abokanta. Wance, wallahi kin ga abin da za mu yi buɗe baki da shi. Ita kuma baiwa Allah tana yi wa ran nan wata mata kare garin rogo ne miji ya kawo mata. Da shi ne za a buɗe bakin. Ke kuma kin gwada mata ga gasashe, ga soye, ga wane ne, ga wane ne, ga wane ne, dan Allah. Na farko dai kin taimake ta. Wanga abu da ta gani kin aika mata, ba za ki aika mata, aka ba gaira ba sabai. To sai ga in mijin ya zo gida, ya zo wajen shan ruwa, ga garogon nan gaba gari, sai kaji tana cewa kai, mu dai ka san aure dai dai ne muka yi duniya. Zaka ji mijin sai ce lahiya wance, ni dai zancen zuci dai ne nake. Eh, mu duniya dai mun dai zo rakiya dai, mun dai zo rakiyan dai masu aure. To kaga gaba ɗaya ka barkata musu rayuwa wallahi. Jama'a, ko ba haka ba ne? Sau da yawa mata ke da wannan masifai. Ba daidai ba ne. Duk abin ki wanda kike da shi tsakaninki da mijinki, sauran abokanki tana yi wa Allah bai hore ma mazan su ci wannan abin ba. To kin ɗauka kina ta gwada masa yau ga abin da za ku buɗe baki. Ko kuma wani leshi ya kawo miki, ko wata shadda, ko kayan ku na sallah, dandanan kin yi hoto kin tura ma sauran abokanki. Wata tana nan kuma ko a tambayi jika shadda har yanzu mijin nata Allah bai hore mai, yana ta kakarniya. To ya za yanzu, mi za ya warwa tsakanin ita da shi? Sai ta yi ta ganin ita kawai wanga auren tsaya, ko ba ka bane? Wani lokaci ka san haka yi suke. Wanga auren tsaya, auren talauci. Allah dai ka kawo mun ƙarshen shi. To yanzu shi miji yana ji ana gayan wannan, to kaga sai dai takardar shi da bai ba ta kusa, ko ba haka ba ne? To jama'a, muna da kusakurai cikin rayuwa. Mu an ga wayoyi da suka zo ga hannun mu shikenan sun, saboda ita waye in ka je saye ba a tambaya sai in kana da hankali a sai dama. Ko ba ka ba ne? Ka ba abin hawa ne. Jama'a, tsakaninmu da Allah, cikin mutane dai waɗanda suke hawa abin hawa, ai dai mun tabbatar wasu wawaye ne, saboda mun san ɗabi'unsu a rayuwa. Amma in ya je za ya ba da kuɗi a saida mai, cewa za a yi sai mun auna mun ga hankalin kanka mai hankali sai da mai kawai. To haka wayoyi suke. An ɗauka an ba da sakare da wawa da wanda da gaɓo da kowa ya saya. To dan Allah mu san yadda za mu zanki mu'amaloli da irin wannan ba. Ai in ya zama to har za ka yi wani abu wanda zai abkar da fitina wani gida, ki abin da zaki afkar da fitina gidan auren abincin ki, me amfanin shi? Me amfanin shi? Kai ka kaddara ma babu fitina, ba wani abu, ita mata ta san abin da take yi, ba za ta taba kulawa da wannan ba, wannan abin ba zai taba zama matsala tsakaninta da mijinta ba. Yanzu da kika gwada mata abin da ba za ta samu ba, ba za ki bata ba, daidai ne? Ina alhakin ido? Ko a musulunci akwai alhakin ido, ba ha alhakin kamshi akwai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu duk lokacin da za mu dafa wani abu gidajenmu, Sai manzon Allah ya ce ku ƙara ruwa, in nama ne kuka samu ku ƙara romo, roman yayi yawa. Maƙwabtanku in ba ku iya ba su naman, ku aika musu ruwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya ce. Saboda ni tana yiwuwa sai an jiyo kamshi gidan makwabta, kuma baka aika musu wannan abin ba. Yau ba haka muke wannan rayuwa ba. Da ne duk in an yi wani bakon abu sai an mika shi ta katanga a ba da. Yanzu ba a yi, sun ne ji kamshi, rabansu kawai kamshi shi an rabansu, ko ba haka ba ne? Wannan abubuwan duk ba daidai ba ne ba jama'a. Allah ya sa mu gyara. Dukkan ni'imomi jama'a ɓoye su ake, ba a bayyana su. Ko Allah ya baka abin yanzu, shi wannan shine bambancin matashi ya samu kuɗi da babban mutum ya samu kuɗi. Yanzu kaga matashi ya samu kuɗi yau, in aka ce matashi ya samu wata riba, yayi wani business, ya samu miliyan 10, to yau wace ya zai yau sai duk ce da za a yi garin ƙarshe ai kowa sai ya san me aka yi. Amma da Allah yanzu kamar manya-manyan masu kuɗin gana mu, in suka yi wata haraka wata rana suka samu miliyan 10, ko matar ta sani, madan ba ta sani, ba ta sani, saboda ya riga ya mallaki hankalin ka, ya san abin da yake. Amma shi wancan ina sai ce yau duk kowace kwana sai an kai tirjiya, saboda ya samu miliyan 10. Alhalin wani yana nan in ya samu 10 sau 10, ko 'yan gidan shi ma ba za su san abin da aka yi ba, saboda sun riga sun hankali ya riga ya zo. Shi yasa kake ganin da yawa wato daga cikin matasa to suna kai kansu ga irin waccan hanyar da muka yi. Wallahi sai ga mutum da ya fara saboda nuna isa da nuna abin da Allah ya bashi, to sai ga kawai kafin wani lokaci abin sai ya kasa, sai komai ya lalace, saboda bai iya bin abin a hankali ya ɓoye ma kanshi. Shi cewa yake yi shi bai ga unhwanin abin ba in dai ba za a ba makiya haushi ba. Su kan su ma sun baka haushi, sai dai a ba juna haushi ke. Kai ka ba su haushi, su ma su baka haushi. Eh, Allah ya samu dace.
Amin.
Har yanzu jama'a na daga cikin fa'idojin wayannan ayoyi wanda muka karanta, wanda yanzu ayar da Allah ya karanta, wa rafa abawayhi ala al-arshi wa kharru lahu sujada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badawi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Wannan gabar ga fa'idar da za mu hiddowa daga cikin. Ashe bawan Allah, da in kaga zumunci ya lalace, da in kaga an yi hwada tsakanin wato dangi, in kaga an yi hwada tsakanin waɗanda suna da zumunci a tsakaninsu, ko dai babansu guda ko uwa ɗaya uba ɗaya, in kaga an yi hwada, to shedan ne ya zo ya shiga. Domin Yusuf ma abin da ya ce ki, ya ce min ba'adi an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati. Kenan kai bawan Allah, kakka yarda shedan mu ne zan ki shiga, tunda an gaya ma yana shiga dama, wanda ka ji za ku samu matsala da kai da danginka, gidanku guda, mahaifinku guda, ko uwa ɗaya, kaga za ku samu matsala, to ka tuna da wanga karatun, ka san wacewa ga wanda ya shigo cikin lamarin shi ke so a yi abin da za a yi. Sai ka yi mi kenan? Ka yi isti'aza, ka kore shi, kakka ba da goyon baya, irin yadda Annabi Yusuf bai ba da goyon baya ba ta ɓangaren shi, kai ma ka hana ƙofa ta ɓangaren ka, ka a shigo. Sauran dangin kuma ka musu wa'azi, su ma kar su bari a shigo ta hanyar su. Ku raba zumunci, ku zo ana jin ku cikin gari, ku zo ana jin ku cikin unguwa, ana ta wulakanci, ana tonan asiri. Ba yana faruwa? To mi ƙoƙari kenan mu kiyaye wannan. Aya ta gaba da aka ce wa rafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujada, cikin dai ita kanta ayar, daidai wannan gaba kenan za mu fahimci cewa ashe yin durƙuso a duka a gaida wani, ashe ɗabi'a ce wadda take a ƙasar Misra lokacin haka nan ne su suke yi. Su suna yin durƙuso don a gaida wani, kuma har su yi sujjada ma don a gaida wani. Amma mu a shari'ar mu ta musulunci, manzon Allah ya zo mu da madadin wannan. Madadin wannan wato shine a yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kuma a yi musafaha a gaisa da hannu. Kuma ladar da ake samu cikin wannan ba a samun ta cikin durƙuso. Jama'a, in ka ce mutum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, lada nawa ake samu?
30.
30. To in kuma ka durƙusa kuma ka ce mai ina kwana, shi lada nawa ake samu? Lada nawa ake samu? Babu ko guda. Ko kuma in ka ce ana samu, ka gaya mu inda hadisin yake.
To yanzu abinda ake samun lada cikin shi kamata mu yi, ko kuma wanda ba lada ana dai tunanin in an samu dai an hita in ba zunubi, wanne ya kamata a yi? A ga mai lada ya kamata a yi. Amma haka za a ga har yanzu daga cikin irin waɗanda ba su gane addinin nan ba har yanzu, sai ka ce mutum assalamu alaikum, sai ce ma lahiya kalau. Wai shi wa shi ya tsani wa alaikum salam ɗaya ba ya kamnata duniya da lahira, lahiya kalau. To wai shin fasara wato amsa assalamu alaikum shine lahiya kalau tare suke? Ba tare suke ba. Me ya kama su? Ba ma'aurata juna ba ne ba. Amma ina kwana, lahiya kalau. Amma assalamu alaikum, wa alaikum assalam, kaji kowa ya samu, kowace mace da mijinta. To wannan shine gaskiyar magana. Fa'ida ta gaba wanda za mu karanta cikin wa'annan ayoyin, idan mutum ya riga ya ce ya yafe wani laifi da aka mishi, to ya kamata a ce har abada ba ka karata da wannan zance. Kai da an samu matsala da kai, kuma mutane suka yi taruru, suka yi dabubu, suka zo wajenka suka ce wani ka gafarce mu, dan Allah ka yahe mu, lalle an samu kuskure, lalle mun yi ba da lalle kaza ka ce, ka ce na yahe muku duniya da lahira. Ya kuma bayan wannan duk in magana ta kawo sai kuma ka ce nan nan gwane aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, kaza, ayya. To wai ko dai baka yahe ba, kada ka ce ka yahe. To ai Annabi Yusuf yanzu gashi da ya yahe, babu inda aka zo cikin magana da yake yi ya ɗauko wannan laifin, baya faɗa. To kai ma in ka ce ka yahe, duk irin yadda za a shigo ana zance ka ƙara jin wannan magana ga bakinka, ta wuce, ta wuce, ta wuce. Jama'a, ko ba haka ba ne? Wasu sun ce a nan watakila abin da ya sa Annabi Yusuf alaihi salam cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mishi bai ambaci rijiya ba, sai ya ambaci gidan kaso. Wannan ma kenan karatun da makaranta jiya, domin jiya ba mu samu dama ba da mun yi wannan fa'idojin. Suka ce me yasa sai bai ambaci rijiya ba? Wasu sai suka ce a abin da yasa zaman shi kurkuku ya fi tsawo, shekaru yayi gidan kurkuku, rijiya bai yi shekaru. Sannan gidan kurkuku kuma tare yake da waɗanda suke wato masu manya-manyan laifi, wato mujrimai manya an gama shi da su. Da haka kenan kaga dole zaman ya dame shi ko? Sannan kuma da waɗanda suke makiya addinin musulunci. Da haka wannan zaman na ƙalubale ne, tunda kun san gidan kurkuku sai a hankali. Za ka iya zuwa wato ka samu waɗanda suke kai ɗan laifin da kai ma bai taka kara ya karya ba, kuma duk za a kwatsa a game ku da su. Kai da kaga wani dama ka san kai wannan, kamar yadda Laraba ke cewa wajhu la yubashiru bi khair, wato da kaga wani ka san huskan nan tashi babu alheri, ko ba ka ba? To Allah ya kiyaye, Allah ya kiyashe mu. Yana daga cikin wato fa'idojin da za mu amfana da su, a duk wani makami da wani mataki da Ubangiji subhanahu wata'ala za ya kai bawa gare shi, kai bawa, kai bawa, kai bawa, ka saurara da kyau. Kar ka taɓa fitar da hankalinka daga cewa ka dinga tunanin wannan ni'imar daga Allah ne kuma Allah ne ya ita. Domin Annabi Yusuf alaihi salam ana sai ya ce wa qad ahsana bi, haƙiƙa Allah ya kyautata mani. To kai yanzu bawan Allah da Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka mulki, Allah ya baka wani makami, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka aure, Allah ya baka ƴaƴa, Allah ya baka, ya baka, ya baka. Shin kana nan kana jin cewa Allah ya kyautata ma ne da ya baka, ko kuma kana ganin kawai dama ka cancanta, haƙƙinka ne kawai, ya kamata dama a ce haka kake? To bai dace ba. Duk wata ni'ima da Allah tabaraka ta'ala ya baka, ka zan kijin cewa kyautata maka ne yayi, domin billahi lazi akwai dubunnai suna nan irin ka kuma bai ba su irin wannan abin da ya baka, kuma ba laifi suka yi mishi ba, kai dai ya zaba ya ba. Duk wata ne yanzu jama'a gaba ɗayan mu nan lafiyan nan kawai da muke da ita muke jin daɗi da ita, ba mu saya ba, ba mu nema ba, kuma wataƙila ma ba mu ma yi roƙon Allah muka ce Allah ka ba mu lafiya, dan dama ba mu rasa ta ba ma, balle ma mu san ciwon ta mu ce a ba mu. Amma gashi muna nan wasawa cikin sauƙi. To yanzu in ka fita sai ka je reference, ka je ka duba wani da kararrar ƙafa, ruwa na hitawa daga ciki, wani an fashe mai ciki, ko haka ba ne, wani nan wurin kaza, wani nan kaza, wani yana ƙara, wani yana ta murɗayya da girman shi da komi. Kai ka san dai inda dai Ba dan masifa da azaba ba, da ba zai yi wannan abun ba, saboda lattijo ne shi ko an ce lattijo baya kuka aski. Ko ba haka ba ne? Da zai dangana ya daure, amma abin ne ba ta da ruwa. Jama'a, ko ba haka ba ne? Wallahi to sai ka ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Gane ce ya kamata kai godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kina duk wata ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala ya baka, kakka zan gidin cewa kawai kawai dama kawai haƙƙinka ne, haƙƙinka da ka samu shi daga ina? To haka wani mutumin da ya dinga tankawa. Ka zanki gode ma Allah, kakka zanki daga kai, ka mai da kanka ƙasa, kai ta ladabi ga Allah tabaraka, ka ci gaba da mai ladabi saboda ya dore maka wannan ni'imar kuma ya ƙara ta. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma ƙarshen wannan aya da aka karanta har yanzu yana nuna mu cewa yana daga cikin matukan muhimmanci shine kai ta roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa kai ƙarshe mai kyau. Shi ma wannan mun karanta, mun yi wannan bayanin tasu. To ina ganin sai aya ta gaba ko? Rabbi qad ataitani min al-mulk.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Na'am.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Ci gaba. Ma tasalu.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Na'am. Wa'annan ayoyi jama'a, bari mu biyo su dai da fasara a gurguje tunda dama mun fasara su jiya. Dama fa'idodin kawai nake so mu fitar. Annabi Yusuf alayhi salam ya ce rabbi qad ataitani min al-mulk, ya Ubangiji ka bani mulki. Kaga yana godiya ga wanda ya bashi. Wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, ya Allah yana daga cikin wato falalar da kai mini, ya Allah ka sanar da ni fasarar mafarki, na gode. Fatiras samawati wal ard, ya Allah kai ne makagin halittar sammai da kasai, anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Ya Allah ni kawai kai kadai nake so ka zamanto waliyi na, majibincin lamari na duniya da lahira. Inan kar ka taba sakankancewa a rayuwa wai da wani ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Kun san me yasa? Saboda kowane ne shi wannan din, wallahi ana iya waye gari wata rana kawai kun samu matsala da shi. To yanzu kai sai ka yi aiki kenan. Dama kuma kai da shi kan dogara, baka dogara da Allah ba. Dan haka anta waliyyi fi dunya wal akhirah, ya Allah kai ne majibincin lamari na duniya da lahira. To sai ya ce tawaffani musliman, ya Allah abin da nake buƙata in ka tashi amsar rayuwa ta ka amshe ni ina musulmi, kashe ni ina musulmi. Wa alhiqni bis salihin, kuma ya Allah ka hada ni da mutanen ƙwarai. Kenan wannan yana nuna mu cewa muhimmancin ka zan roƙon Allah ƙarshe mai kyau, kuma Allah ya hada ka da mutanen ƙwarai a aljanna. Mun gane ko? Sai Allah tabaraka wataala ya ci gaba da cewa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik. Wannan wahayi ne wa kissa gaba ɗayanta tun daga farkon ta hannan wahayi ne muke maka na gaibi. Wa ma kunta ladaihim, domin kai baka kasance tare da su Annabi Yusuf ba lokacin da za a yin abin balle ka san shi. Iz ajma'u amrahum, lokacin da suka gama shawara su ƴan uwan shi da cewa su jefa shi rijiya ko su kashe shi, ai ba kana kenan ya aka ka sani in ba ta hanyar mu ba, in ji Allah. Wa ma kunta ladaihim id ajma'u amrahum wa hum yamkurun wa ma aktharun nas walau harasta bimu'minin. Wannan gaba wa ma aktharun nas walau harasta bimu'minin tana nuna mu cewa Wato shari'a a hannun Allah ne kawai take. Malam, wallahi kai ka sani, wani mahaifin da wata mahaifiyar, inda shari'a ga hannun uwaye take, ko ana saida ta wani shago, ko akwai wata ƙasa da ake yi odar ta ko cana a yi odar shari'a, to wallahi wasu da sun yi oda sun lillika ma ɗiyansu. Ko ba haka ba ne? Amma ba haka ba ne, ta Allah ce, shi kadai ne ke badawa. Dan haka wa ma aktsarun nas, dai wato mafiya yawa ba fa za su yi imani ba, in ji Allah. Walau harasta bi mu'minin, kai manzon Allah, ko da ka so su yi imanin, ba za su yi imani ba. Shi yasa galibin duniya ba musulmai ba ne. Yau duniya in za a zowa a ƙirga adadin mutane da waɗanda suke musulmai da wanda ba musulmai, wanda ba musulman ba sun fi yawa, saboda dama haka Allah ya ce. Sannan sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa ma tas'aluhum alaihi min ajr. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, game da karantarwar da kake musu da wa'azi da karanta musu alqur'ani ba da kake yi, baka tambaye su ko wata lada. Shi yasa kenan shi mai wa'azi bai dace ba a ce yana tambayan mutane lada, domin wani in dai ka ce sai an ba da jika kaza ake musulunta, sai ce to ba ni da kuɗin, ko ba shi kenan sai na samu, ko da kawai yana da su, ai dai so ne yake samu hanya ya samu mahita. To amma kyauta ne, wa'azin nan kyauta ne, makarantu kyauta ne. Dan haka kenan shi mai wa'azi bai dace ba a ce wato yana kallafa mutane ya amshi kuɗi. To amma malamai suka ce hatta makarantu ma na islamiyoyi dai haka ya kamata su kasance. Amma mu lura da kyau, ku saurari tsokacin da zani a nan, saboda wanda za ya zuwa ya kai gaba. Idan malami wanda yake da islamiyya yana karantarwa, in Allah ya ruha mai asiri, yana da harakoki da yake yi, yana da shaguna, yana da kamfuna, yana da aiki da yake yi, yana da rufin asiri, bai kamata ba a ce yana amsa kuɗi na Laraba ko na wata, bai dace ba. Haka abin yake a musulunci. Ko Muhammad al-Amini Shankiti cikin Adwa'ul Bayan ya yi irin wannan bayan. Amma in ya kasance malamin yana da ramni ta fuskar tattalin arziki, bai zamana da kawahun shi ba da kyau, kuma sannan an ƙwace mai ranaku duka na tahiya neman abinci, kaga dai shi ba dama ya tai Libi, ba dama ya tai Lagos, ba dama ya tai Abuja, ba dama ya tai Kano, ba dama ya tai mai wajen nema. Ɗiyan nan naku da kuka tara mai sun hana shi yin fatauci da ya buga nan, ya buga nan, ya buga nan, kuma kwanaki 5 a sati. To wannan babu laifi ya sanya wasu kuɗi da kuke bashi kuma ya matsa, kuma in ba a ba da bai kori yara. Ka san wani sai ka ji kai malam, mutanenmu, sai ka ji wani yana cewa malaman gadi ba malaman Allah ba ne ba. Yanzu malami ya kori ɗalibi saboda wai bai ba da kuɗi ba. Yanzu ku ashe dama aikin da kuke ba na Allah ba, dan Allah ba ne ba kuke. Kai mutane akwai to kai tsaya, kai ma da wannan mu zan yi aikin Allah tare da kai, da wannan ka zauna nan tare da ni. Ka ji shi wai kace me yanzu zai zama ku zauna wannan tare da shi ba fa da rana guda ba za a fashi ba. In ka ga ya fashi bai ta kasuwan nan ba, akwai wani abu sai babban matsala. Amma sai ka ji wai ba su da tsoron Allah. Kai tsoron Allah ke gare kai, ka ji wai su ne masu tsoron Allah. To jama'a, ba haka ake rayuwa ba. Shi malami karhe ne ko katako ne? Shin shi ba ya cin wani abu ko? To kazan nan da kake so ka ci da zabo, shi ba yana so. Ko shi ce ma ka kai shi kenan kawai yanzu kawai ta rayuwa kawai kamas kamar dai abin nan kawai ya bushe. Shi kenan ku sai dai ku yi ta tumbi. Na wani ya ce wato gara in dinga cin saboda so nake koda dai ɗauka ta zai wai in ya mutu ya ce makaran nan ya zama to sai an tara mutane. A zan kenan ya ci abinci. To kenan su malaman nan, shin su ba su da iyalai jama'a? Yanda ku ɗiyanku ke so, kuke so ɗiyanku su hito da kyau, su malaman ba su san ɗiyansu su hito da kyau ashe. Yanda matan ku suke so in sallah ta zo ko in wani abu su ma su sa shadda gizna, ko a'a ku gizna ta ku ce ku kadai. Ka san wani fa ka ji an ce kai malaman ga na zamani, malamai masu tsoron Allah da zan tahi. Eh, Wai malami da gizina, malami da gizina. To wai me suke ne? A abin shi ne da ke ta ce riga wanda duk ɗinki ne, shi ya zamna ma ɗinki abin shi da allura, ka ko ina aka diba ga san allura. Kullun nan kuma gaba ɗaya mai wanki ma da ma ba ya ganin ta shi ke wanki abin shi, shi ne ya tsokana ta ga kai. Ya to haka nan sai ka gama da ma Allah na wani. Ka ji ba? Wannan shine adalci. In an ga malami in mota ce, kai malami da mota, ai ka san dai ba malinta wannan wurin, kai dai Allah dai shi kiyashe mu. Sai ka ji sauran mutane su kuma jahilai sai a ce amin amin. Duniya ce ta rikice, ta rikice maka ba. Kai, Allah shi kyauta. Wannan wani tsananin jahilci ne kenan. To wannan ɗabi'ar da mutane suka riga suka gina a kai, shi ya sama wallahi daga cikin wani mutane da tija yanzu manyan mutane wanda suke da ɗaya, wani in ya ji ɗan shi waya ya fara ladanci, ya fara kiran sallah, sai ce diba abin da nake so da kai ka bari. Wallahi malam, kun sa yana yin wannan ko? Diba abin da nake so da kai, wannan haraka ba ni son ka da ita. Kai ka taba ganin ladani da kuɗi? Eh, ka taba ganin liman yayi arziki? To wannan haraka kadiba abin da nake so, masallacin nan ka zanki bari sai in za a tada sallah sai ka tafi. Kai, wai ka zanki bari sai in ka ji an tada sallah sai ka tafi. Saboda tsaban ma kan ba shi ba ko ta da ya kama kai yana daga gefe. Kina ita harkar masallaci ce ya ake yi. Na ce wannan ba komai ya samu mutanen mu suke da wannan, saboda tsaba ƙauyenci, sun jahilci addini, kuma ba a yawon duniya ba, su je ko ina ba, iyakarsa nan. Kayan ka je gano limaman wasu wurare ko masu kuɗaɗen garin ku sun kai su? Ba su kai su ba. Ba ma kuma sai ka je Saudiya ba. Ai malam, ko da muka fara leka a ƙasashen Larabawa wajen karatu, malam, nake ganin limamai da motoci wanda nan wallahi sai masu kuɗi. Limami ka gan shi da mota, babban mota sabuwa. Me ya samu nan wurin? Saboda da ladancin da limancin ba a ba da kusisi. Kasashen Larabawa duk ba, wallahi ba inda ake limanci da ladanci kyauta sai nan. Ba kyauta ke ne liman da ladan ba wani kai su wacan albashin ma wa in bai ma ba wallahi ba ka tsaya. Ni da kaina zama na a Sudan, akwai masallacin da aka taɓa kira na, an taɓa mun wani albashin da na auna kawai na ba san ma lokacin nan tawata ba. Wallahi ni ina jin nauyi ko da dare ne na tawata ko da asuba kawai na tawata na bar masallaci. Dan saboda su zama za a yi da kai, zama za a yi da kai yanzu wane kamar kaza yayi ce gaskiya bai yi ba. In ku kula da ɗawainiya ta zarganiyar da nake zan je ina ɗan kuma ga iyalai ga kaza, gaskiya bai ba. Sai su sake shawara su ƙara ma, kuma a baka gida gida da AC da firigo da gadaje da matalu, kuma duk lokacin da wani abu ya samu matsala, billahi lazi na cikin gidan wallahi ba kai. Ni masallacin da na zauna masallaci ne wanda ake ce mishi Dawhatul Iman a Sudan, wato a Manshiya, sabuwar unguwa ce wanda ake ji da ita a Sudan din. Masallacin shi karan kanshi dama ambasadan Qatar shi ya gina masallacin a lokacin, kuma shi ma yana nan. Duk wasu ministrori ma suna zuwa sallah ma masallacin, musamman in aka zo wato kiyamul layl ko tarawih. Dama a wannan lokacin ni nake zuwa can wurin ina ba da sallah tare da shi limamin ratibi. To ha ministrorin Sudan a lokacin ana zaune lafiya, wallahi suna zuwa masallaci. Dan haka gidaje uku ke akwai cikin gidan: akwai gidan liman, akwai gidan mai ba da sallah, akwai gidan mai yin juma'a kawai, shi aikin shi kawai yin juma'a. In yi juma'a ya biya, sai wata ta zo. Akwai gidan shi kuma yana da wata kamri babba. Akwai gidan mai ba da salloli biyar, akwai gidan ladan, gidaje uku ne. AC, frigo, gadaje, matalu, komi, kuma duk abin da ya samu matsala gyara maka kawai za a yi. In an tashi za a sake masallaci fantar har da gidajen ku. Biyan kuɗin wuta baka san wannan harkar ba, kawai ba sha'aninka ba ne. Shiga kuma albashinka da wata yayi, a miƙa ma albashinka kai harkokin gaba. To haka duk masallatai na ce muku na ƙasashen su, to haka ne ake rayuwa. Ba haka ake yin wannan aikin ba da ya zama kyauta ake yi.
Kuma masu yin kuma suna shiga ƙasƙanci saboda talauci. To shi yasa sai muka rena harkar da mutum ya yaron shi yana kiran kai, sautin wane nake ji can masallaci? Aka ce mai yaron ku ne, so yaron ku ne, sai in maza kira mu shi. Kai mu ga mu ba in maza kira shi. Kaji ba kan ƙara jin ka, kaji ba kan ƙara jin ka. To yanzu nan dan Allah, inda yanda ake wasu wurare haka nan ne ake yi nan wurin, ya ce haka nan tunda ya ga asirin sulhe. Wannan wai kafin mu wai mu je ga limamai irin na ƙasar Saudiya kenan ko kaza, ko irin su Qatar ɗin, ko irin su Imarat, ko irin su Bahrain da sauransu. Kafin mu je ga wannan, wallahi a cikin daɗi ake shi sosai, ina cikin kwanciyar hankali da natsuwa, haka da wani abu kawai ka zauna cikin kwanciyar hankali. Amma nan wurin kaga sai ka je kayo buge-buge, kuma sannan ka dawo kuma nan ma masallaci kuma ka buga. Kai, kaga ai bugun yayi yawa, ba dole a dinga jin tangarɗawa. Allah shi kiyaye. Wannan abubuwan kuma ku matasa mu ne ya kamata mu yi ƙoƙari mu caccanza wannan abubuwan a zaki samun ci gaba a gaba, muna samun canji, muna gyaggyara su. Malam, ka zo ka tarar da masallaci an yi shi, an bar shi, ba a ɗaukan mai masu kula da shi ba da masu yin shara. To ka zo su ka tarar da masallatansu yadda suke. Akwai injina na hidda ƙura kawai, akwai injina na hidda yana, akwai komi akwai. Kuma masallacin an ga dama a ɗaukan mai ma mai kulawa da shi, wanda shi ne ke gyaran wuta, ɓangaren gyaran wuta kawai shi ne, kuma duk wata za a mai albashi. Kawai abin da ake so da shi, ka a zo a samu wata matsala ɓangaren wuta kawai. Haba malam. Amma mu nan wurin masallatan mu ka zo sai ka zo gani ga katon masallaci an yi, amma babu mai shara, sai dai wanda ya zo ya ga Allah ya ga annabi, in ya zo kafin a tada sallah an kira sallah, ya ɗauki tsintsiya ba da pep pep pep, a dan samu wurin da za a dan aza goshi. Har ma wasu ma suke ganin masallaci ma irin da yau an ga masallatai dai irin nan, in za a tafiya ya kamata ka tai da rigar da ke da dauɗa, saboda kada rigar ka ta ɓaci. Ashe mai kyau, ashe mai kyau farar riga sai ka aje ta gida, ka tai da bakar riga ka ji kan waye, saboda ɓaci kiya za ta yi masallaci kawai. Watan da kayan Allah ne, su kayan Allah ƙazanta suke da shi. Shi Allah ba mai kyau ba ne, kai ba gaya maka ba. La haula wala quwwata illa billah. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau, ba wanda ya kai Allah kyau. Shi yasa yan aljanna ma yan suka ga Allah dan manta suke da aljanna. Muka mai da addinin musulunci kazami, komi kawai inda ya zama to kawai sai a hankali hankali sai a ce to wanga ka san na malamai ne, saboda su ababansu da duniya. Haba malam, Allah shi kyauta.
Amin.
Allah shi gyara halayenmu.
Amin.
Mu yi ƙoƙari, bari mu a gurguje mu ambata fa'idojin da suke gaban mu. Yace alladhi yuqbiluna alal huda wa yu'minuna bihi qalilan minan nas. Wannan mun ambace ta wannan fa'ida. Malam, ka karanta ayar afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min adabillah? An karanta ta. Ina zuwa, ina kallon yawa fa'ida ta gaba jama'a. Fadin Allah tabaraka wa ta'ala, wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alayha wa hum anha mu'ridun. Allah ya ce ayoyi nawa ne kuke ta wucewa kusa da su amma ba ku tsaya ku ɗauki izina gare su? Ayoyi nawa? Ko inan mu aya ce mai nuna maka akwai Allah kuma yana aiki ko lokaci, amma ba mu tsaya mu aje hankalinmu. Kenan Allah yana suka ga mutanen da ba su aje hankalinsu su gane wato yanda Allah tabaraka wa ta'ala yake da ayoyi, mun gane ko, cikin halittun shi da cikin sammai da cikin ƙasai. Sannan kuma fa'ida ta gaba, da yawa daga cikin mutane wato suna yin imani amma ba su tsayawa ga Allah shi kadai, sai sun zanke yin shirka. Mun karanta wannan ayar, wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Allah ta'ala ya ce wa ma yu'minu aktsaruhum, da yawa daga cikin musulmai masallata masu zawwa masallaci ba za su yi imani ba, wato su tsaya ga Allah shi kadai, sai sun gama da shirka. Sai ya zamanto kai dai kana ganin su masallaci amma duk suna da bokaye, suna da masu musu tsahi, suna da masu yan bori, suna da masu ogona, suna da yan sihiri, kuma wai shi a hakan kuma wai musulmi ne wanda ba su gamuwa. Kai baka san ba su gamuwa ba. Jahilan lokacin Larabawa wanda manzon Allah ya zo ya tarar da su sun san haka. Shi yasa ma da annabi ya ce ku ce la ilaha illallah, sai su ce ba mu ce ba, saboda su sun san ba za su iya barin wancan abubuwan ba. Kun gane jama'a bambancin? Sun san ba su iya barin, shi yasa in ya ce musu yi imani sai su ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida Aji'tana li na'budu Allah wahdahu, mu ba za mu yarda ba, ba za mu ga kalmar ba, saboda sun san wa'ancan shirkar da suke ba su barin ta, dan haka ko sun ce la ilaha illallah ga banza. Yau kuma wani jahili gani yake suna gamuwa. Ka ce la ilaha illallah masallaci, ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai kadai muke bauta maka kuma kai kadai muke neman taimakon ka, kai kadai muke cewa kai kadai muke neman taimakon ka, kuma ka tafi wajen boka, shi me kake nema wajen shi? Ba taimakon nashi ba ne kake nema. To cewa ka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in baka warware ba, tana warwara tsakanin kai da ka gaya ma Allah, kuma ka je kuma kai wani abu daban. To cikin wannan aya dai Allah ta'ala yana cewa wa ma yu'minu aktharuhum billahi, mutanen duniya da yawancin su ba za su yi imani da Allah ba illa wa hum mushrikuna, sai sun zanki kuma yin shirka. Ga imanin wai ga shirka kuma, wai suna ganin zai haɗu, bai haɗuwa, ba su haɗuwa. To sai Allah ta'ala ya ce afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min azabillah, yanzu mutane za su amince ma wato wata azaba ta zo musu, ko kuma suka ce wal gashiya kullu ma yugatti shay, wato duk abin da ke rihe wani abu. Ma'ana yanzu mutane za su amince ma wato wata masiba ta zo musu min azabillahi, wato na azaba Allah, au ta'tiyahum sa'a, ko kuma alkiyama ta zo musu bagatatan kai tsaye, wa hum la yashuruna, ba su shirya ba. Ma'ana ku yi ta zama ba ku tuba ba kawai, to me kuke jira ne? Sai kawai in an zo an ce tahiya za a yi, to ai lokacin da za a zawa kuma a ce kawai tahiya za a yi, an tashi kuma ko ka ce za ka gyara ma ba za a karɓa ba. Dan haka kenan ayoyin suna nuna mu tuba ga Allah tun da wuri. Sannan kuma mu gane cewa wato ba a gama shirka da imani, ba su gamuwa. Matuƙa ka yadda da la ilaha illallah Muhammadur rasulullahi, sai ka bar bokaye, ka bar yan sihiri, ka bar masu gona, ka bar yan bori, ka bar, dole sai ka bar su. In ba haka ba warwarewa take yi, shikenan. Sannan kuma wannan aya tana nuna mu dole ne kenan mu je mu yi karatun tauhidi. Jama'a kun gana cikin masallacin a wajen azumi muna nan muna karatun kitabut tauhid, wanda ciki za a bayyana maka haɗarin shirka da sharrinta. Amma da yawa ba su damu ba da su zo. Ya kamata mu mai da niyya mu zan kizawa makaranta, mu zan kizawa muna sauraron karatu. Kenan wannan aya tana nuna maka ka je ka nemi sanin shirka, kowa wajibi ne gare shi, da kuma kalolinta da nau'e-nau'enta da inda ake samun ta cikin al'ummar mu, saboda ka nisance ta, saboda ka tsira da imaninka. Babu gamawa lafiya ga mutum da ya mutu yana shirka, bai gama lafiya ba kuma bai cika da imani, kuma babu zancen aljanna gare shi, sai dai ɗaya gida wanda baya da daɗin faɗa. Allah ya kiyashe mu. Yanzu in Allah ya kai mu gobe, in Allah ya sa rayuwar ta kai, sai mu tashi daga qul hadhihi sabili zuwa ƙarshen sura insha Allah, dan mu samu mu ida karatun gobe kenan. Dan haka dai jama'a, gobe za mu rufe wannan karatu, sai kuma idan Ubangiji subhanahu wataala ya mu baiwa ya mu arzikin, muna da wato muna da sauran kuma shan ruwa, mun kai baɗi kuma insha Allah kuma sai mu zo kuma ga inda za mu dora. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah tabaraka wataala kai muke roƙo ka ba mu lada. Kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya gafarta mu ka yafe mu. Muna tawassali da wannan zama namu ya Allah, da wannan ibada ta mu ta azumi. Ya Allah ka karɓa mu bukatocin mu, ya Allah ka amsa mu bukatocin mu, Allah kakka bar mu da kawunan mu, Allah ka ƙara tausaya mu. Muna cikin wannan lokaci na bayan la'asar na ranar Juma'a, lokaci ne mai tsada. Ana kyautata zaton shine lokacin da manzon Allah ya ce akwai wani lokaci ɗan kaɗan na Juma'a, bai yiwuwa bawa ya kasance a wannan lokacin wato yana tsaye yana roƙon Allah ta'ala sai Allah ya amsa mishi. Allah ka sa mu yi katari, Allah ka sa mu yi daidai, Allah ka sa mu yi daidai, Allah ka sa mu yi daidai da wannan lokaci. Allah ka amsa mu bukatocin mu baki ɗaya. Kowa bukatocinsu suna nan da yawa, wani nashi kadai sun kai 10, wani sun kai 20 nashi shi kadai, banda kuma na mutanen shi. Allah duk kafi masanin wayannan bukatocin kakaf ka baki ɗaya, kuma Allah kana da ikon biya musu, Allah ka biya mana. Allah ka biya mu wannan bukatocin duka baki ɗaya ya Allah. Allah ka amsa mu addu'o'in mu da bukatocin mu ya Ubangiji Allah. Allah ka share hawayen bayanka. Allah ka ƙara tausaya mu ya Allah. Allah mun gode ya Allah. Allah muna fatan mu dace da wannan rahama taka ya Ubangiji Allah. Allah ka datar da mu da ita. Ya Allah ka amsa bukatocin mu da bukatocin ƴan uwan mu da bukatocin iyalan mu da bukatocin da suka ce mu zanki sanya su cikin addu'a. Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka ƙara ba mu kariya da kariyarka, Allah ka kare kasan mu, ka kare iyakokin nan namu duka baki ɗaya ya Allah. Allah ka tsare mu iyakokin ƙasar nan tamu ya Allah daga sharrin masu shari. Allah ka tsare mu sauran ƙasashe ma na musulmai kakaf duka gabaki ɗaya inda ake ta kai musu farmaki, ana ta wato ƙoƙarin wato A rusa su ya Ubangiji, kakka ba da nasara akan waliyanka, mutanenka masu ambatanka ya Ubangiji Allah. Allah, mun tuba daga zanubanmu, ka yafe mu. Allah, ka yafe mu kurakuranmu da zanubanmu. Allah, ka amshi wannan ibada tamu da muke gabatarwa cikin wannan kwanaki masu albarka. Allah, ka sa muna cikin yantattu yan aljanna.
Amin.
Allah, ka azurta mu da samun babban rabo cikin wannan kwanaki. Allah, ka sa muna cikin yantattu ya Ubangiji Allah. Allah, ka yantar da mu, ka yantar da ƴaƴanmu, ka yantar da matanmu da iyayenmu da malamanmu da sauran dukkanin wato musulmi. Allah, ka shirye da mu ya Allah, ka yantar da mu duka baki ɗaya. Allah, ka yi mu makoma ta gari. Allah, ka sa mu mutu da imani. Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Ya Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, wanda suka riga mu gidan gaskiya ka ji kansu da gafara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.